Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. A godiyar nan tawa barkatai ce ga Ubangiji, kuma a nuna godiya ta ga wannan kamfani Entertainment Gwammaja, yadda ya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tunkare ni a matsayina na uba a Gwammaja na masu harkar fim gabaki ɗaya, kuma na uba a Gwammaja dangane da abin da ya shafi kowane irin kamfani ko kuma ƙungiya. Alhamdulillahi, na ji daɗi ya zaɓo ni ne saboda me? Saboda irin role da nake takawa a fim na matsayina na malami wajen jan hankali ko abin da ya shafi nasiha ko abin da ya shafi addini ko warwarewa wata mushkila kuma kowane irin yanayin fim. To alhamdulillah, wannan kamfani ina fatan da shi ne wannan kamfani, ina fatan Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah Ubangiji ya kama masa, Allah Ubangiji ya riƙa wannan kamfani ya zama ba a cikin Najeriya ba, ba a cikin Afirka ba ma, a duniya ana jin sa gabaki ɗaya tare da duk masana'antar Kannywood wannan muke ciki, manyanmu da ƙananan mu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Ba zan manta da jakadiyar wannan kamfani ba, wanda a yanzu ne insha Allah za mu naɗa mata kambanta na jakadiya na ta wannan kamfani Gwammaja Entertainment, wanda kuma tun farko da na faɗa na ce matsayina na uba. To Gwammaja Entertainment kamfani na ne, ɗana ne. Saboda haka kowane kamfani da ke cikin Gwammaja ɗana ne. Duk wata ƙungiya take gabatar da fina-finai irin namu na faɗakarwa don wayar da kan al'umma, to ni uba ne a wajen. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, gurguje zan ja masu kallon mu zuwa wajen wannan naɗi da za a yi na jakadiya ta fim entertainment.
Hajara Abubakar Dambaru, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, masha Allah, ƙara lafiya malam, ƙara lafiya. To ƙarin bayanin da zamu yi, wannan uba ne, kaka ne a wurin baki ɗaya. Ba ɓangaren fim ba, ɓangaren kowane kasuwanci namu, wannan uba ne a wurin mu. A wurin su muka koya. Kuma a wurin su muna miƙa godiya ga abin da aka musu, ba mu yi ma komai daga cikin abin su ba. Sun koya mana addini, sun koya mana wannan harkar kasuwancin namu. Da training ma da shi koya mana training a wannan shekara 17 ta wuce. Muka cancanta su da shi da Anti Hajara Abubakar Dumbaru sun ba da gudunmuwa ba ƙanƙanuwa ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura. Na malam zai ba ta wannan girmamawa. Sai ku sa mata kuma ta ku sa mata.
Mata za su yi Tunda ni ba zan iya naɗa
Sai a riƙa mata su naɗa mata. Eh, ba zai naɗa ba, sai a ba mata.
Kama
mata yau. Kamar da riga a saka mata.
Ya tunda ni ba zan iya ba kin
Yau rana ita yau za a gabatar da wannan ranar Asabar mai zuwa. Insha Allah.
Zakewa za ki saka.
To.
Gwammaja Entertainment.
Allah ya saka Anti Hajara Abubakar Dumbaru kenan. An naɗa ta jakadiyar kamfanin Gwammaja Entertainment. Ana sai ka jawabi.
To, masu sauraro, gaskiya wannan rana ce wacce ba zan manta da ita ba a matsayina ni ma na ɗa ga wannan kamfani na Gwammaja Entertainment.
Gaskiya ne.
Ina wa kuma antumu farin ciki da wannan naɗi da muka yi mata na jakadanci. Wassalamu alaikum.
Isa, za ka ɗan sanar da jawabin naka.
To, assalamu alaikum jama'a.
Isa kenan shi ma.
A matsayina, sunana Isa Awal Koki. A matsayina na ɗan wannan kamfani na Halak, ina taya ‘yar uwata kuma antina, wato antin Male gabaki ɗaya, murnar karrama ta da wannan kamfani ya bata wani mukami na musamman, jakadiya ta wannan kamfani. Anti, congratulations.
Yawwa, daɗi kike fata alheri.
Ga wannan nasu.
Sunana Muhammad amma suna kira na da Daɗi.
Gidan producer.
Ina yi wa antinmu murna da wannan mukami da aka naɗa mata a matsayin jakadiyar Gwammaja Entertainment. Allah ya riƙa.
Allah ya saki jawabin ki ma Dota yi jawabin na yi dota.
Assalamu alaikum. Ina mata farin ciki game da wannan mukami da aka bata. Gaskiya na mata farin ciki sosai.
Allah ya saka alheri. Bismillah, bismillah, ka Hayatuddin.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hayatuddin Haruna Abdullahi Babangali. Ina matuƙar farin ciki da kuma taya wannan yar uwa tamu farin cikin wannan babbar kyauta da aka yi mata. Kuma Ubangiji Allah ya taya ta riƙo, Allah kuma ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya.
Sai kuma sabon jarumin mu gashi nan shi ma na Gwammaja Entertainment, shi ma sabon jarumin mu kai bayanin godiya.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Sunana Abdulbasi Muhammad, wanda aka sani da